Da yake faɗa. Amma kai ka je gidanka ko baka wata kana wata ƙasar ma baka Najeriya, saboda ka raina mutane, sai ka dinga zuwa daga waccan ƙasar kana cewa ai wai na ga wani ma wani rudadde, wani ɗan Shi'a can yana nan, wani wanda yake ni wani ko suwaga yake da suna, na gan shi wai shi yana cewa wai maganganun nan da Kibanna ya faɗa na cewa zai gyara kalamansa, ya janye maganganun da ya faɗa, wai ya ce ƙarya ne, Kibanna wai sai dai ya mutu ba zai jin. A'a, kai zaka dawo daga ƙasar da kake, mara mutunci, kai zaka dawo. Mutum yana hannun DSS, mutum yana hannun jami'an tsaro, mutum yana prison, kana can saboda ɗan iska ne kai, kana abin da kai kake ga dama, ka sha madara ka kwanta, ka ci abin da ka ga dama, ka ci naman kaji, kai bacci kan gadonka ko gadon matarka in kana da mata. Amma Kibanna yana can a cikin gidan prison a wulaƙance, kana daga can gurin da kake ziga shi, kake yin ziga irin ta yan iska. In jarumi ne kai, mutum ya isa jarumi.
Akan wannan ɗan maulan, wannan malamin ɗan maulan, ko kuma in ce wannan maroƙin, dan ba malami zan ce ba, maroƙi zan ce, maroƙi zan ce, yayi magana a kaina saboda na ce na yi magana akan Kibanna, wai mu nema masa sauƙi. Dan girman Allah, dan ta'adda Nuhu Ribadu da kuma ɗan ta'adda Shehu Buba, dan Allah idan kar ku bar Kibanna, ku yi duk abin da kuka ga dama da shi, in dai akan gaskiya ne. Yanda Kibanna ya tafi haka za ku ga wasu irin su. Kai kuma wawa, dolo, gara, mahaukaci da kiki, wanda wa'anda suke neman 'yan maula, wanda kansu kawai suka sani. Na rantse da girman Allah, ni da zaka ji tarihi na, na rantse da girman Allah, kai ko kallo ka san Allah, duk in bilayi ma in wuce sai ka kawar da kanka. Ka ji mahaukaci, kana cewa wai ina wata ƙasa, ina kaza, ina kaza. Sai ka je ka tambaye gwagwarmayar ya ne na zo ƙasar. Kuma sannan a Najeriya taka wani irin gata ne nake da shi, ko kuma wani irin gata kake da shi? Banza, mahaukaci kawai, kana cikin gidanka, cikin 'ya'yanka, cikin 'yan uwan, kana faɗan magana. Ai ni na gode Allah, ai a hakan ina waje ina jin daɗin, ina komai, amma ina fafutuka akan 'yan uwana, ina kuma wayar musu da kai saboda irin zaluncin da ake musu. Ku kuma gashi nan saboda kanku da yaranku da matanku, a'a, kun yadda kowa ma ya mutu, kun yadda kowa ma ya mutu in dai ku za ku samu ku ci. In dai wannan shine malinta irin taka kuwa, Allah tsine wa malinta irin taka. Wallahi in dai ita ce malinta irin taka, Allah tsine mata. In ba mahaukaci ba, ana maganar ƙasa, ana maganar yare ni da kai, ana maganar magana ni da kai, kana wani magana wai dan Shi'a, wai wancan dan Shi'a, wai mutane me kuka ɗauki yan Shi'a ne? Su fa yanzu gani suke a rayuwarsu, idan aka ce mutum dan Shi'a, kaman ma an ce gwara ma ka ce arni da ka ce mutum dan Shi'a. Da ne kuka yi wannan. Yanzu idan za ku kwana kuna cewa mutum dan Shi'a, na rantsi da Allah kun ƙara masa kima ne, kuma kun ƙara masa daraja ne. Ba wai lokacin da kuka zo kuka maida su baya ana musu kallon gwara arna ma da su ba. Yanzu duk inda kace dan Shi'a, to an ga namiji kenan, namiji kenan, saboda yayi abin da ku ba za ku iya ba. In banda farraka kan mutane da kawo masifa, ba abin da kuke. Yanzu ga ɗan ta'adda nan kuru-kuru, mutum ne ɗan ta'adda, an kama shi yana ta'addanci a gidansa, yana ɗaurewa ƴan uwansa, yana ba su bindigu, yana kawo su, yana musu komai da komai, an harbe su ma yana musu magani. Ga bidiyo, ga voice nan dan uwarku. Shi kuma wannan ina za mu kai shi? Amma haka ne ma kuke ku wanke shi, ku ce wai mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. A mu da muka fito muka faɗi gaskiya, mu ne mutanen banza. A hakan kuke so har ku sa shi ma ya fito zaɓe? To wallahi ƙarya ne. In dai da iri irin wa'annan, in dai da iri irin wa'annan, na rantsi da girman Allah, ba su ki a ce arewa babu ita ba, ba su ki a ce kowa ya mutu ba, kuma kowa ku zai mutu. In dai irin wa'annan ne za su dinga bada fatawa, mutane su dinga bi, na rantsi da Allah sai ka waye gari garin kuma ya gagari zamanka, sai ka waye gari ka rasa uwarka, ka rasa yaranka, ka rasa matarka. In dai huɗu ba irin wa'annan mahaukatan malaman ne da kikan malaman nan ne, na rantsi da Allah arewa mun kusan zuwa wannan gurin. Ka zo kana wani magana wai Kibanna kun yi hayaniya dai. Kibanna daga kai sama ya kayar da kai, wawa jahili. Babu yanda bai da kai ba. Ku zo ku zauna ku yi muƙabala. Kai karatun ma daƙiƙi ne, ba abin da ka sani. Ba yanda bai da kai ba, ku yi muƙabala da shi kaki, sai dai guje-guje, sai dai ka dame shi da bidiyo, har lambar waya ya baka. Amma da yake malamin neman kuɗi ne daman, daga mimbari ba aya ba hadisi, kullum sai zage-zage da kalle-kalle, haka ka rabu da shi. Yanzu kun ji daɗi, kun yi murna an kama shi, muna kallon ku ai. Wannan ya fito ya kan hoto, ga Kibanna yana cikin masifa, ga Kiban. An gaya muku gwagwarmaya ta rago ce? An gaya muku gwagwarmaya irin taku ce ta 'yan daudun? An zo an tsoratar da ku, shikenan ba za ku ƙara yi ba. In kuma an zo an ba ku 50,000, 100,000, shikenan ta riga ta ƙare. An gaya muku shi irinsa ne? Na rantse da girman Allah, ko kashe Kibanna suka yi, wallahi azum mun tabbatar da Kibanna namiji ne kuma ya shiga kundin tarihi. Amma ku fa, har duniya ta natse ba za mu daina kallon ku a makiya Allah, makiya Annabi ba, wa'anda ba ta ƙasar su suke ba. Wai wani irin ci gaba ne kuka ƙasar nan ne? Wani irin ci gaba yau za a wayi gari wanda kuka kawo na sama da Kibanna? Ku gaya mana. Kibanna da yau ba irin abin da bai tono ba. Wallahi magana Kibanna ɗaya, na rantse da Allah, ta danna magana kaso 100 malam.
Tunda magana ki bana ɗaya ya wayar wa mutane hankali, ya kwakulo abin da kullum in banda ku ce wannan kafiri, wannan arne, wannan ɗan Shi'a, wannan ɗan ɗariƙa, wannan jahili ne, wannan mushriki ne, ba ku da aiki sai wannan. A lokacin da a cikin gidan naku bin ku ake, ana zaizaye ku, ana tayar muku garuruwa, ana kashe muku ƙauyuka, ana haɗa masifa tsakaninku da ƴan uwan, kuna kashe kanku, ba za ku yi facing ɗin abin da yake damuwar ku ba, ku kalli arewan, ku zo ku haɗa kanku, ku sa a haɗa kai a gina arewan, a je a tunkari matsala take damun arewa. Ku ba ta wannan kuke ba. A'a, ku kanku kuka samu dama kashe kashe wayanda ba kwa so kuna yi. Kuna taya mahaukata yaƙi, kuna taya Yahudawa yaƙi, kuna taya maƙiya Allah, maƙiya Annabi yaƙi, kuna kamawa wayanda ba sa son ku, ba sa son yankin ku, ba sa son su gan ku a rayuwa, kuna kama musu yaƙi, kuna kashe kanku da kanku. Kuma kuna kama wa ɓarayin magwamnata, ba su da aiki in banda sata dukiyoyinku, kuma su haddasa muku masifa, kuma su kashe ku, ba su bar ku da rayuwarku ba, ba su bari kun je kun yi noma kun nema ba, ba su ba ku hanya lafiyayyen tsaro yadda za ku je ku ba hanyoyi ku kasuwanci ba. Komai sun hana ku, kuma suna sata dukiyoyinku, kuma suna kashe ku. A kuna ce musu wai ku su ne mutanen kirki. In dai malinta irin taka ce, Ubangiji Allah tsine wa malintarka. Mahaukata kawai. Muna ta gaya muku cewa ga hanya, ga hanya, wai har da wani wai ai ni na gode Allah. Wallahi al'azim da ni mugu ne, da ni mugu ne, yanda nake wata ƙasa na ga tsaron wata ƙasa, na rantse da Allah shiru na zan yi, in mutuwa za ku yi ku mutu. Amma mi duk da nawa sun mutu, duk da nawa sun mutu, amma ba na son nakun su mutu. Duk da an kashe iyayen namu, an tayar da garin namu, duk da wannan kishin a raina, ba na son abin da ya same ni ku ya same ku, kuma wallahi sai ya same ku. Na rantse da girman Allah, in dai ba ku ankara kun dawo da hankalinku guri ɗaya ba, wallahi nafsin abin da ya same ni wallahi sai ya same ku. Ai ni zuciyata mai kyau ce ai. To amma in ni mugu ne fa, yanda nake wata ƙasar nan nake zaune lafiya lafiya, ga tsaro, in zan tafi daga nan da kafa in tafi Maka ko in tafi Madina, wallahi ko kura ba zan haɗu da ita ba, kuma ga dutsuna ga komai. Amma gashi a lokacin da kai yanzu baka isa ka tafi Kaduna da kafa ba, baka isa ka taka ka tafi da Kaduna da kafa ba. Amma muna hango muku abin da muke hango muku, muna gaya muku cewa ga illar ku, ga wayanda suka sa ku masifa, ga abin da za a yi a ceto wannan gurin, ga abin da za a yi, ga yanda za a yi, ku zo mu haɗu, mu haɗa hankalinmu, me yake damun mu ne mu zo. Ku kuma a wannan lokacin a'a, neman farraka kuke yi gabaki ɗaya. Allah ya tsine muku albarka wallahi, ƴaƴan tsinannu kawai. Sai ku je ku kare a maula, a maula, mahaukata. To jama'a, shugaban ƙasar Amerika ya fito ya tabbatar wa duniya cewa a arewacin Najeriya a yanzu ba waɗanda aka fi kashewa irin Kiristoci. A daidai lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a Zamfara, a daidai lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a Kebbi, a daidai lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a Sokoto, a daidai lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a Katsina, a daidai lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a Kaduna, a daidai lokacin da ake kashe 'yan uwanmu a Maiduguri. A'a, Kiristoci ake kashewa, ko Kiristocin ina ake kashewa ni ban sani ba. Wato jama'a, ina ganin cewa fa kwanan nan zamu daina bada labarin Gabas Tsakiya, zamu dawo bada labarin yankin Afirka, musamman ma Najeriya. Saboda wallahi sun gama shirinsu. Wallahi sun gama shirinsu, sai dai mu dage da addu'a. A daidai lokacin da muna da manya 'yan arewa, muna da 'yan majalisu, muna da sarakuna, muna da gidajen rediyo, muna da gwamnoni, ba za ku taɓa gani sun tashi sun yi ca sun kori maganar Trump ba. A ɗaure masa gindi za a yi. Yanzu za a yi umarni a shigo da ta'addanci. American ta shigo, Faransa ta shigo, ƙasar Isra'ila ta shigo, sauran ƙasashen nan duk su shigo. A zo a ƙara 'yan ta'adda ƙarfi, a zo a ci gaba da kisan da ake yin shi a Sudan a cikin 'yan kwanan nan. Na rantse da girman Allah, idan ba mu ankara ba, ruwa ya riga ya ci mu. Wallahi abin da ya faru a Sudan yana dab da ya faru a Arewa. Dalilin wannan magana Trump ɗin. Dalilin wannan magana Trump ɗin. Wai jama'a, kun san me asalin faɗan Sudan? Kun san me asalin shiga Fashir da aka yi wannan kashe-kashen wanda aka yi sama da mutum 20,000 na shekaran jiya? Daga sulhu fa, daga sulhu wanda Trump shi ya jagoranci sulhu. A sai sun ba su makamai kuma sun tsara musu irin iya adadin mutanen da za su kashe. Suna shigowa ku suka kashe, a cikin sati ɗaya aka ba su. To yanzu ga su nan sun wayo hankalin sun dawo arewa. Kuma wallahi sai ya faru, sai dai mu dage da addu'a, amma shiru kake ji. Shiru kake ji. An ɗauke hankalinmu da radde-radde, an ɗauke hankalinmu da siyace-siyasance, an ɗauke hankalinmu da faɗa-faɗa, an ɗauke hankalinmu da wannan kafiri ne, wannan kafiri ne, a daidai lokacin da ake shirya 'yan ta'adda, a daidai lokacin da ake shirya sojoji su shigo ta ƙasa, a daidai lokacin ta kowane tsari mu an riga an gama da mu, ba ma ta arewa muke ba, an riga an saida mu, an gama rayuwar mu, an saida rayuwar mu, kawai sai aiki ne kawai ya rage, amma sun tsara komai. Wannan Trump ne ya fito ya faɗi wannan magana, kuma dama tun a can mun gaya muku ga dalili, ga dalili, ga abin da zai faru. Kuna ganin kaman wasa ne.
To ba da labari na yankin Gabas Tsakiya ya kusan kawo ƙarshe. Wallahi abin nan na Sudan ba ƙaramin girgiza ne yayi ba. Wallahi abin da ya faru na Sudan ɗin nan, wallahi yana dab da ya faru a arewa, ko kuma fiye ma da na Sudan. Kuma wallahi za su yi tsarin da kuka sun yi shi a Sudan, haka za su yi, ko mu yi da kanmu, ko kuma wannan 'yan ta'addan da suka ajiye, suka ba su makamai, suka ba su jirage marasa matuƙai, su zo su yi abin da suka irin abin da ya faru a Fashir. Wallahi tunda kuka sun sa Najeriya a gaba a daidai lokacin da mu ake kashewa, mu ya kamata mu fito mu ce mun ana kashe mu, a kawo mana agaji. Duk duniya a yanzu ku gaya mana, yaushe aka kashe Kiristan arewa? Yaushe aka yi faɗan ƙabilanci aka kashe Kiristan sama da guda 10 ko kuma guda 5? Amma mu a rana ɗaya ana a kullum ba a kashe mana mutum ba, ɗan adam ɗan arewa a kashe mutum 50, mutum 100 a sasance kenan, da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. A'a, mu ba mutane bane, mu ake so a kashe dama. Amma me yi mu a ci yankin mu, a ci yankin mu, shikenan, haka za mu zauna. Ba mu da manya, ba mu da malamai, ba mu da shugabanni, shikenan sai masifa ta zo kowa ya kama gabansa. To Allah ya sa mu dace.